Baban mu ta rasu da suka ta ibar yaɗiya, ɓarayi suka biyo su. To sai ta ɗan gurje gurje wadda ta yi, sai daji ya shige ta, kwana 2 kwana 3 ta rasu. Shi kuma baban ma ya daɗe da rasuwa. Sai shi kuma ƙaninta ya ce wallahi bai iya riƙe ni.
To sai aka yi daga nan?
Sai ce shi bai iya riƙe ni kuma sai na tahowa ta nan Katsina. Sai na tahowa ta nan Katsina.
To nan Katsina da kika taho, wurin wa kika taho?
Wurin wata mata ce dai da farko na fara zannawa. To muna zuwa bara tare. Idan muka samu abinci mu ci tare, ko me na samu mu ci tare. To da sannan ma ni ban ma san ma santara ba. Ban san santara ba sannan. Sai daga baya na ji ana hiɗin ai akwai 'yan gudun hijira suna santara, suna kwana can. Sai ni ma na tafi can wurin ina kwana. Sai Aisha da muka zo da ita jiya ta kawo ni wurin su Halimatu, ina rinƙa kwana wurin su. Kwana 2 kwana 3 na je can Jibiya na ɗauko kayana. To da na ɗauko kayana sai na ce ni bari ma in rinƙa kwana nan wuraren. Bari in rinƙa kwana nan wuraren. Sai wani mutum ya ɗauke ni saman mashin, na ce mai ban zuwa. Sai ya ce mu tai, ai lafiya lau muka tahi. Bai ma yi unhwanin komi da ni ba. Ya ban 700. Ko da ya ban 700 ni kuma sai na taho, sahiya na wayewa sai na taho wata. Ana nan ni da yake ban ma cika yadda da namiji ba. Ban cika yadda da namiji ba wai ya abin nan ɗina ba. To daga nan wuraren dai ne kwana na 3, kwana na 2 rabona da gidan da nan santara, ina gidan su Halima.
To amma bayan nan sai ya abubuwa suka riƙa faruwa da ke, maza yadda suka riƙa abin nan, wane ne wanda ya riƙa mu'amala da ke?
Ni dai da yake ba abin nan nake yi ba, ba bari nake yi ba a sanya ciki sabida cutar S. Ka kwashi cuta ba ka san kowace iri ba ce ba. Yauwa. Ba komi.
Ban ji ba.
Ba komi.
Amince musu ne kawai kika yi?
Eh.
Kin san su ne?
A'a, ba dangin iya ba na baba.
Nawa suke baki su?
1,000.
A duk rana ko?
A duk rana.
Kowa 1,000 ko mutum biyu?
Kowa 1,000.
2,000.
Mm.
Kin anshi 2,000 biyu a hannunsu ya kai sau nawa?
Sau ɗaya ne.
Kika ansa?
Eh.
Sauran duk kyauta kike amfani da su?
Eh.
Ki riƙa faɗa.
Eh.
'Yan ina ne?
Eh?
'Yan ina ne?
Ban iya gane dai inda suke.
Ina ne kike haɗuwa da su?
Nan bakin santara.
Sai ku tai ina a yanzu?
Daji suke tahiya da mu.
Daji wace hanya? Da me suke ɗaukar ki?
Saman mashin. Saman mashin.
Tare suke zuwa su yi?
A'a, mutum dai ɗaya ke yi.
Kowa bai san kowa ba cikinsu?
Eh.
Daji baki san hanyar da ake bi ba?
Na sani.
Wace hanya ce? Ba ku taɓa cin karo da wasu suka gan ku ba?
Mm-mm.
Ana tambaye ki wace hanya ce?
Ni dai da yake ma cikin daji ne, cikin duhun hatsi na dawa.
Yanzu ke Asma'u, wannan gabaki ɗaya da kika ba mu wannan labarin da ya faru. Shin kina nadama ko kuwa dai?
Guri na ni dai a man aure. A man aure.
Aure kike so a miki?
Eh.
Ke kina da ciki ko ko?
Ban da ciki, sai da aka auna mu.
Yanzu meye fatan ki, meye burin ki a rayuwa?
Ni guri na dai a man aure. Shine guri na.
Kenan yanzu kina jin farin ciki da daɗi kamar da yadda Allah ya haɗa ki da wa'annan bayin Allah suka ɗauke ku?
Eh, ina jin daɗi kuma abin da suka mamu Allah ya maida masu abinsu. Mun gode.
Yanzu me suka ce, da me aka ce za a yi musu?
Sun ce za su ba mu sabululluka da man shafa da kaya atamfofi.
Sannan?
Za su kai mu wani gida mu rinƙa yin abinci muna ci.
Sannan me? Na ji kamar an yi.
Sannan kuma makaranta, Islamiyya da boko.
To yanzu wannan abin duk wace irin godiya za ku yi musu?
Mun gode, Allah sa alheri, Allah ya biya, Allah ya buɗi na alheri.
Amin. Sannan kuma wane irin kira za ki yi ga mutane, musamman 'yan mata tsararrakinki?
To. Na'am, Asama.
Za ki ba su?
Eh.
Wace shawara za ki ba 'yan mata tsararrakinki?
Shawarar da zan ba su, su gyara halayensu, su daina biye ma maza.
To Allah shi kyauta.
Amin.